Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ko ba a yayi a taɓa ko'ina. Ga sirri na kokawa. Wannan sirri ne mujarrabi akan kokawa. Duk wanda yake harkar da ta shafi kokawa yake so ya samu nasara, ko da wanda suka kara ya zamar da shi, ya ɗaga shi, ya mishi irin kayan da yake so, ya zamana ya dinga sarrafa jikin shi, yana lanƙwasa jikin shi yadda yake so. To da Allah a samu wannan hatimi, za a rubuta wa iz qataltum nafsan faddara'atin fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun ƙafa uku. Ittakazul mala'ikata ilaihimul mala'ikata ma kalaqana, shi ma ana rubuta shi ƙafa uku. Idan aka rubuta ƙafa uku nan, za a rubuta hatimin ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta ƙafa ɗaya, za a samu sassaƙen talauniya, za a jiƙa a ƙwarya. Idan aka jiƙa a ƙwarya, ba sha ne ake ba. Eh, ba sha ne ake ba. Za a samu ƙasar inda yaro ya ɗan yi dafara ya ja ƙafar shi a gurin. To idan aka samu wannan ƙasar za a zuba. Idan aka zuba a ciki, to insha Allahu sai dare yayi sai a yi wanka da shi. Idan aka yi wanka da shi, sai a zauna a kan, sai a fasa ƙwaryar da ɗuwawu. To bi iznillahi ta'ala, duk wanda kuka haɗa hannu da shi, ko da wasa mutum ya riƙe hannunka a matsayin za ku yi kokawa da shi, wallahi sai ka narka shi da ƙasa, sai ka gan shi a ƙasa. Duk wanda ka riƙe hannun shi ka ja shi da sunan kokawa, ba wai na wasa ba, wallahi sai ka kai shi ƙasa. Komai ƙarfin mutum, insha Allah. Wannan sirri ne mujarrabi akan kokawa. Da Allah ko yau ko gobe a jarraba wannan sirrin insha Allah. Ina 'yan kokawa da suka shafi Nijar, Ghana, Chad, Togo, abokan da suke da harkokin wasanni na gargajiya, to insha Allahu kamar yadda aka yi magana yau gashi mun waiwayo akan sirrin kokawa insha Allahu, kuma za mu yi magana akan sirrin dambe. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. To shi kuma wannan sirri na biyu insha Allahu, kamar yadda kuka gan shi, ana rubuta wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum tak, iya nan ake ƙarasawa. In ko mutum kana so duk wanda ka daka ya mutu ka ɗauki nauyin azumin, to sai ka ƙarasa taktumun ɗin nan. Ittakazul mala'ikata ilaihimul mala'ikata ma kalak, shi ma in ka ƙarasa na, to in Allah da duk wanda ka daka shi ma mutuwa ake. Za a rubuta waɗannan ƙafa uku uku, za a rubuta shi kuma wannan a wannan hatimin za a rubuta shi ƙafa uku. Amma shi wancan wa iza qataltum nafsan ana rubuta shi ne a jikin zunguru. Na san da dama ƴan uwa sun san shi, wanda da iyaye suke lalle a jikin shi. To idan an yi za a wanke, za a rubuta wannan hatimi shi kuma a jikin allon ƙarfe. Idan an rubuta shi a jikin ƙarfe, za allon ƙarfe za a wanke, za a yi tardi da likafani na mamaci, sai a ɗora wannan abin a kai. Idan aka ɗora shi a kai, to insha Allahu bayan an ɗora a kai, za a samu ƙasar maƙabarta ko ƙasar kabari, za a samu na sabo da tsohon kabari, sai a zuba a cikin rubutun. Idan aka zuba a cikin rubutun, to wanda zai amfani da wannan kullum zai dinga shafa ma hannun shi. Idan ya shafa na kwana 3, to sauran kuma zai yi wanka da shi, ya shafa a ƙafarsa, tafin ƙafarsa da gwiwarsa sosai. To in Allah da idan da hannu ka daki mutum, insha Allahu sai ya kai ƙasa, in ba na mutuwar kai ba. Haka kuma idan ƙafa ka yarɓa wa mutum, insha Allahu shi ma sai ya kai ƙafa ƙasa, sai ya kife. Idan duk inda mutum rubutun nan ya taɓa, in mutum ya dake ka, duk inda ya daka insha Allahu shi zai faɗi. Kai wallahi in mutum ya daki inda ka shafa rubutun nan sosai, wallahi sai hannun shi ya karere yatsun shi. Wannan mujarrabin sirri ne akan kokawa. Dan insha Allahu ba za duk abin da Allah ya nufa na ilimi a bayyanar. Wannan mujarrabin sirri ne akan kokawa. Da Allah inda wanda yake wannan a gwada wannan sirrin insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sirri na biyu sirri ne na azabar a faɗi. Ina waɗanda suke yin harkar ƙwallo, sirri ne na azabura a faɗi, na dukan ƙwallo, wanda in Allah ya yarda duk inda kake so ta kai za ta kai. Haka kuma a wanda suke harkar tsere na gudu, ya zamana in ka tashi duk wanda ya biyo ka, kafin in Allah ya yarda ya zamana ko dai mashin ɗin shi, tseren mashin ne ya kife, in mota ce motarsa ta yi daji ko ta faɗi, in kuma tsere ne irin haka na gudu, ya zamana duk wanda ya biyo ka kafin ya kawo ya zamana ya gaza ya sare. To insha Allahu musamman ga wanda yake so a samu ɗaukaka akan harkar ƙwallo, to insha Allahu ana rubuta wannan aya kamar yadda kuka ganta ƙafa uku, ita ka zul mala'ikata ɗin nan ƙafa uku. Duk wanda kuka zuba da shi insha Allahu sai ya sare, sai ya koma ya tsaya, sai ya gaza, sai ya kasa.
To insha Allah bayan an rubuta wannan, za a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya a jikin ƙwallo. Idan aka rubuta shi a jikin ƙwallo, insha Allah ana samun ƙwallon goruba guda bakwai za a zuba a cikin wannan rubutun. Bayan an rubuta wannan ana samun baitun nasari za a zuba shi a cikin wannan rubutun ga wanda yake harkar da ta shafi ƙwallo ko wani abu ko dai abin da ya shafi tsere ko abin da ya shafi kalanda, in dai ta zanawa ne. To idan mutum ya yi wannan ya zuba wannan ƙwallon goruba, to insha Allah kullum za a dinga yin wanka da shi, ana wanke ƙafa da shi har tsawon sati ɗaya. Idan an gama tsawon sati ɗayan nan, to sai mutum ya sa takalmin shi, sai ya ɗau wannan ƙwallon guda ɗaya sai ya buga shi gabar, ya ɗau na biyu ya buga shi yamma, ya ɗau na uku ya buga shi a kudu, ya ɗau na huɗu ya buga shi arewa, zai ɗau na biyar ya buga shi sama, zai ɗau na shida ya ajiye shi a ƙasa ya take shi, zai ɗau na bakwai sai ya jefa ya sama sai ya buga kanshi da shi. Idan to in Allah da idan kai wannan duka sai ka tafi ka bar su. To bi iznillahi ta'ala za ka dinga sarrafa ƙafarka duk yadda kake so. Haka wannan sirri ne na cin ƙwallo. Duk wanda yake so ya shahara a duniya akan harkar ƙwallo, da Allah ga sirri mun sa. In kana da wanda kake mu'amala da shi, da Allah ka gwada masa wannan sirrin. Bi iznillahi ta'ala sai ya shahara a duniya, sai ya zama ana labarin shi. Ba za mu ce komai ba, daga cikin waɗanda suka ziyarce mu sun ga irin yadda ake aika saƙonni zuwa ga mutanen da ba musulmi ba, Yahudawa na duniya, akan sirrin ƙwallo. Waɗanda suke yawan tambaya, ba wani abu ba ne, wannan sirri ne muke amfani da shi, kuma gashi nan mun fito muku. Alhamdulillah ina da ƙwallon da babban ɗan ƙwallon da babban Bayahude ne, ko a banan nan ya kafa tarihin da duk duniya ƙwallo babu wanda ya kafa ko irin su Pele. To tsakani da Allah wannan sirrin nake amfani da shi, kuma duk wanda yake so ya shahara akan harkar ƙwallo ko harkar tsere ko harkar dambe ko harkar dai kokawa, to insha Allah waɗannan su ne sirrikan da ake amfani da shi. Amma fa asalin takardar malam ba wannan bace, amma dai duk ba wani abu da ya raba da wannan ɗin. Kuma sirri ne wanda in ya aure ka ya kama hannunka, duk wanda ka yi ma insha Allah za ka ga yadda zai shahara. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Mu kula da sirrika na ƙwallo domin babu su a hannun malamai. Sirrin kokawa ma yayi nisa, sirri ma na dambe yayi nisa. In ba an nutsa ba ba a cika samun su ba, kuma ya kamata almajiri ya samu kowane irin sirri. Eh, mu dai abin da muke magana shine da Allah a dinga fitowa salatin Juma'a da kuma ba da gudunmawa na sirri da kuma wasu abubuwa haka a gidajen.